Wata sabuwa an yanka ta tashi. Yanzu-yanzun babban malamin addini Baffa Hotoro ya kuɓuce daga hannun DSS bayan sun kama shi dalilin zagin babban malamin addini Sheikh Dahiru Bauchi, inda baccin ya fito yanzu. Maimakon dai a ce Baffa Hotoro ya yi laushi ko kuma a ce ya ji tsoro, to amma maza har yanzu ba su karaya ba, inda ya fito ya maida zafin martani wanda ya fi na baya zafi, wanda wannan karan ba wai Ɗahiru Bauchi ba, hatta su kansu hukumar DSS ɗin ba su sha ba, inda ya musu zazzafan martani, sannan kuma ya ƙara cin mutuncin Ɗahiru Bauchi, ya ci mutuncin ɗariƙar Tijjaniya da kuma sauran ɗariƙoƙi, inda ya ce lalle ita wannan da'awa da kuma wannan aƙida da suke kai sun riga sun gaje ta ne tun kakanninsu da iyayensu, don haka babu wata hukuma da za ta iya ba su tsoro a bayan ƙasa. Abu ɗaya ne ya ce lalle sai dai a sa bindiga a harbe shi, kamar yadda aka harbe babban malamin addini Sheikh Jafar Mahmud Adam, kamar yadda aka harbe Sheikh Albani Zaria, kamar yadda aka harbe Umaru Ɗan Mai Shiya Sokoto. Ya ce to lalle sai dai a yi mishi haka, inda ya ce lalle su kansu wa'innan manya-manyan malamai guda uku ba wani abu ne yasa aka harbe su ba. Ya ce lalle sun gagari 'yan ɗariƙar Tijjaniya da hujja ne, ya daga cikin dalilin da yasa aka harbe wa'innan mutane. Amma ya ce lalle duk da an harbe su gashi nan sun mutu ba sa raye, amma har yanzu kasa-kasansu wanda suka yi sama da shekaru 10 har yanzu suna nan ana amfani da su, kuma ana amfana 100%. Duk wata hujja da ake buƙata kuma idan an kunna wannan kasa-kasai zaka ji kamar yau aka yi su, inda kuma har yanzu 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun yi da yadda za su shiga an goge wannan kasa-kasa a bayan ƙasa, amma kuma ce wannan kasa-sukan manyan malamai bai gogu ba, inda ya ce shi kanshi yanzu da suke ta yunƙurin su kama shi su kashe shi, ya san su ba su isa su kashe shi ba, sai kwanan shi ya riga ya ƙare. Inda ya ce lallai shi yanzu ya san ita wannan addini na ɗariƙar Tijjaniya in dai da hujja ne za a tunkare shi gaba da gaba, ya san ya riga ya fi ƙarfin su. Inda ya ce to tunda 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka gane cewa lalle zai tona asirin su, wannan addini nasu ba gaskiya ne ba, ya ce tun daga wannan lokaci sai suka yi mutum manya-manyan malaman su da kuma almajiran su, inda suka yanke shawarar to tunda wannan Baffa Hotoron yanzu yana son ya tona mana asiri a bayan ƙasa, to lalle da mu bari asirin mu tonu, wannan mu haɗa baki da DSS, in ya so mu ba da kuɗi kawai a kashe shi kamar yadda aka kashe waɗancan manyan malama, sannan kuma a sa shi ya fujo ya janye wa'innan kalamai da ya, inda kuma ƙarshe shi ne ce DSS suka kama shi, inda aka tsare shi. Ya ce kuma bayan an tsare shi lalle aka sa mishi anka kafa da hannu, ya ce duk da haka bai kare ba. Ya ce kuma wa'innan ba da haƙuri da aka gan shi a cikin faifan bidiyo ya fito ya ce lalle ba shi ne ya ba su haƙuri ba, shi dai an mai rubutu ne a takarda yake karantawa, inda ya ce wannan ba da haƙuri da aka yi lalle hukumar DSS ne ta ba iyalan gidan Ɗahiru Usman Bauchi, amma ba shi ne ya ba su haƙuri ba. Inda ya ce da dai tun suna ƙasan bene har aka mai da shi saman bene ya yi bidiyo a goge, wai dole sai ya ce Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda ya ce kwata-kwata kuma wannan ba shehin malami ne ba, sunan shi Ɗahiru Bauchi, abin da sunan shi kenan. Shi dai Baffa Hotoro lalle an san malami ne ɗaya wanda ya gagari addinin ɗariƙar Tijjaniya, inda kuma lalle yanzu 'yan Tijjaniya lalle suke son su ga tabbar sai sun ga bayan shi, to amma kuma Allah ya riga ya bashi kariya. Lalle wannan malamin addini Sheikh Baffa Hotoro, tun da ake malamai na izala wanda suke maida martani, lalle ba taɓa samun wani malamin addini kamar shi ba. Duk da dai an yi manyan-manyan malaman addini a baya suna maida martani bakin iya gwargwado, to amma nashi ya riga ya fi tasiri, domin yanzu tun da wannan shehin na 'yan ɗariƙa ya rasu, Baffa Hotoro ya fito ya maida martani, hankalin mutane sama da miliyan 1 ya tashi, wanda aka gani a kafafen sada zumunta, da yara da manya da matasa da tsofaffi, kowa yana fitowa yana zagin Baffa Hotoro, inda Baffa Hotoro ya ce lalle duk wanda kaga yana zage-zage a cikin kasinsa to wani lokaci hakika baya da hujja ne. Yace amma kuma wannan babban malamin addini ya kira shi da mutumin banza ne, tunda ya san lalle mutumin banza ne, inda ya ce kwata-kwata wannan abubuwa da yake koyarwa ba abu ne mai kyau ba, kuma ya riga ya mutu bai tuba, don haka yana daga cikin dalilin da yasa ya kira sa mutumin banza. Inda ya ce shi lalle fa in dai karatu ne ba ai komai ba, yanzu aka fara, kuma wannan aƙida na ɗariƙar Tijjaniya in Allah ya so ya yarda, ya ce fa lalle sai ya kore ta a bayan ƙasa.
Abin da zai baka mamaki shine da mutane sa zargin cewa lalle wannan malamin addini yanzu tunda DSS sun kama shi, lalle an tsare shi, an zane shi, sannan kuma an sa shi ya bada haƙuri, ana ganin lalle kila ma daga nan zai tuba ya daina wa'azi. To amma kuma bai tuba ya daina wa'azin ba, inda kuma kalaman da ya faɗa a cikin wannan faifan bidiyo sun bi kalaman da suka fito a baya. To lalle shi sa wannan abu ya ɗaure mutane kai. To inda ake ganin to yanzu wannan babban malamin addini, to yan ɗariƙar Tijjani lalle sai dai su canza shawara a gashin ta ina ne ya kamata a bullo mishi. Idan kuma lalle shi ma za a tura mishi yan ta'adda ne kamar yadda aka tura ma Sheikh Jafar Muhammad Adam da Albani Zaria da Umar Sokoto dan mai shiya, to lalle shi ma ƙarshe sai dai a mishi haka harbe shi. To kuma in kwanan shi bai kare ba, kun ga babu yadda za a ya mutu, dole dai a ƙyale shi ya ci gaba da wannan da'awa, ko suna so ko ba sa, ko da ba sa so, ko da wani lokaci. Dama haka rayuwa take, duk wanda yake ganin lalle ka riga ka fi ƙarfin sa, to sai ka ga ko dai ya ɗauki doka da hannu, ko kuma ya mai zai je wajen hukuma ya ce lalle ka ci mutuncinsa, sai amfani da ƙarfin 'yan sanda da sojoji, sai a ce an kama wannan malamin addini an tsare shi. Kuma wani lokaci ita kanta hukuma da take ƙoƙarin kama manyan malaman addini irin wannan, wani lokaci lalle ba riba ake samu ba, domin idan ba ku manta ba, in dai ka manyan malamin addini ne a ƙasar tamu, lalle ba wannan ne farko ba. Idan ba ku manta ba, babban malamin addini ne shi a lalle lokacin Tukur Buratai, lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, haka aka je lalle har garin Zaria, inda wannan babban malamin addini tare shi da almajiransa suna cikin karatu, sojoji suka dira mutu, inda aka kama su da harbi, lalle aka kashe sama da mutum 5,000 a wannan lokaci. Sannan babban malamin addinin Sheikh Ibrahim Zakzaky, inda shi ma kai tsaye a lokacin aka tafi da shi gidan yari, inda aka tsare shi sai da ya shekara 6 da wasu 'yan watanni. A wannan lokaci babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito ya kira gwamnatin Najeriya lallai ta saki wannan malamin addini, mutum ne mai gaskiya da tsoron Allah. Amma ko Muhammadu Buhari a wannan lokaci yake karɓar wannan kira-kira. Sannan shugaban Kiristoci na ƙasa a wannan lokaci, wanda ake ganin lallai shi ba addinin musulunci yake ba, amma shi da kanshi a wannan lokacin ya fito ya kira lalle cewar a saki wannan bawan Allah ya da gaskiya, amma Muhammadu Buhari yake da. Sannan shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Balalau shi ma ya fito ya magana, Kabiru Gombe a wancan lokaci shi ma ya fito ya magana duk a saki Sheikh Ibrahim Zakzaky, amma Muhammadu Buhari saboda kiyaye da yake ma 'yan Shi'a bai saki wannan malamin addini ba. To amma kuma a ƙarshe da yana so da bai so, da lokacin fitar shi dole aka saki wannan babban malamin addini, inda ya fito ya ci gaba da rayuwarsa. Kuma yanzu domin Sheikh Zakzaky ya ƙara ɓata musu rima, maimakon da yana garin Zaria ma sai ba garin Zaria, inda ya koma Abuja ya gida ya ci gaba da zama. Abin da yake ba mutane mamaki da wannan babban malamin addini Sheikh Ibrahim Zakzaky, mutumin da aka ga an rushe mishi gidan shi, sannan dukiyar shi gaba ɗaya sojoji a lokacin nan sun sace, ƴaƴan da ya haifa gaba ɗaya aka kama aka kashe mishi. To amma abin da ya ɗaure mutane kai shine a shekarar da aka sako shi ya fito daga gidan yari, dama dab da azumi ne, sai aka ga Sheikh Ibrahim Zakzaky yana raba wa musulmai zakka, sannan kuma yana raba ma kiristoci zakka, inda mutane a wannan lokaci suka dinga tambaya, shin wannan malamin addini a ina ne yake samun dukiya, mutumin da an san cewa lalle daidai duk wani gida da yake da shi an riga an rusa, sannan kuma duk wani kuɗi da yake da shi a banki gwamnati ta riga ta ƙwace, daidai da ƙasar waje yana son ya fita domin ya samu magani ya samu idan sa wanda sojoji suka harba, amma gwamnatin Najeriya ta hana, tana tare ne ta bar shi ya mutu a ƙasar tamu Najeriya. To amma duk da haka ne Sheikh Ibrahim Zakzaky kwanan shi bai kare ba, haka ya fito ya ci gaba da rayuwarsa, wanda kuma sai daga bayan lalle aka ba shi dama ya fita ƙasashen waje, bacci ma idan nashi ya riga ya warke tangaran, wanda kuma ma a lokacin sai da idan shi dawo ya ma fi na Buhari shugaban ƙasar Najeriya lafiya. Daga baya sannan cikin mulkin Bola Ahmed Tinubu na lalle aka ba shi dama ya fita ƙasashen waje. Kuma duk wannan abin da ke faruwa lalle shi Sheikh Ibrahim Zakzaky ba wani abu ne ke hada shi faɗa da gwamnati ba, a'a, saboda shi gaskiya ce ba zai ibin dokar ƙasa ba, tunda ya san dokar kafirci ne, kuma shi lalle ya zo duniya ne bautar Allah, ba kuma ya zo bautar gwamnatin Najeriya ne ba. Dalilin da yasa ce lalle ba zai bi wani dokokin ƙasa ba. Su kuma ko da lokaci 'yan siyasar ƙasar tamu a zahiri gashi ne za ga sunan su irin na musulmai ne, to amma kwata-kwata kuma aikin da suke aikatawa a zahiri ba aiki ne irin na musulmai ba, domin duk wanda zai tura sojoji da bindiga a ce a kama musulmai a dinga kashewa, kowa ya san wannan, duk musulman kirki ba zai wannan ba. Sannan kuma ko a kafirai, in dai har mutum na kirki ne, ba zai yiwu ya kama ƴan uwansa kafirai ya dinga kashewa ba, babu gaira babu dalili. Amma an san cewa lalle a doka duk wanda kake zargi da ya aikata maka laifi bai fi ƙarfin hukuma ba, za ka iya zuwa ka kai shi kara a yi mishi bincike, sannan a tabbatar da ya aikata laifi, a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Kuma lalle a doka ba wani shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mai madafin iko wanda aka bashi dama idan yana zargin ka da kai mishi laifi ya tura wani ɗan sanda ko wani ɗan daba ya kama kai kashe ka. Duk kuma mai mulkin da ya haka lalle idan yan wannan abu sunan shi ta'addanci. To amma kuma abin da zai baka mamaki, shugabannin ƙasar namu lalle suna haka, sai amfani da ƙarfin mulki lalle su cuci duk wanda ba su so, lalle suna yin wannan.
Kuma duk wanda ya haka a doka lalle sun shi ɗan ta'adda. Kuma in ba ƙasar tamu Najeriya ba, ba inda ake haka. Yanzu a ƙasashen waje idan ka kuskura aka kama ka da irin wannan kuskure, kai amfani da ƙarfin mulki lalle ka ci mutuncin mutane har ka kama su kashe su, to lalle da zaran ka sauka a doka za a maka ka a kotu kuma za a bincike. Idan an tabbatar an kama ka da laifin da ake zargin ka, to lalle sai an kama ka an kashe ka kai ma. Ko da 'yan zanga-zanga da suke fita yanzu a ƙasashen waje ne, lalle idan ka kuskura kai amfani da ƙarfin soja a wannan lokacin da kake mulki, lalle ka kashe waɗannan zanga-zanga guda ɗaya, lalle bayan ka sauka a mulki idan aka kai ka ƙara, to lalle fa za a tsaya bincike. In an kama ka zo da laifin za a kashe ka. Amma mu na ƙasar tamu Najeriya, idan mutum na da mulki zai kashe mutum dubu so dubu ya ƙara kashewa, ba abin da za a yi mishi ko yana kan mulki. Sannan kuma in ya sauka akan mulki shi ma ba abin da za a yi mishi, shari'a fa sai dai ala'ira an je. Abin da ke faruwa a ƙasar tamu kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wata tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ni ne ɗa guda ɗaya wanda ya gagari addinin Tijjaniya ta fuskar hujja da dalili. Duk yawan marasa kunya da Tijjaniya ta tanada, duk 'yan tasha da wato masu raddi da sunan ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Tijjaniya take da su, ba sa tinkarata. Kwata-kwata ba sa tinkarata. Saboda suna ganin wato mafsadar da za ta faru ni in aka tinkare ni ta fi ribar da za su yi yawa. Raka suka riga suka yi mitin a junansu cewa wannan mutumin gaskiya rabuwa da shi shine mafi alkhairi. Kawai a kai shi ƙara, a dinga kai shi ƙara kawai wajen hukuma, kawai hukuma ta ja mana layi tsakaninmu da shi. Ni ne ɗa guda ɗaya da Tijjaniya ta kasa dosata da hujja da dalili. Kai ni wajen DSS, ni abin alfahari ne ai a wajena. Ni ai abin alfahari ne cewa ni ne wanda suke ganin babu riba a tinkare ni da kowanne irin usulubi. Kowanne irin usulubi da suke tinkarar wanda ya taɓa Tijjaniya, ni ne suka gamsu cewa duk ba zai yiwu ba. Duk wani usulubi da ake tinkarar wanda ya taɓa addinin Tijjaniya da shi, sun gamsu cewa ni ba zai yiwu ba, sai dai kawai a kai ni ƙara. Ma indahum inda tanazu'i hujjatun anna laha li muhayyirin hayrani. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa la yafza'una ila dalili wa innama fil ajzi mafza'uhum ila sultani. Ni ne kawai suka yi wa irin abin da suka yi wa Ibn Taymiyyah, sai dai a kai ni ƙara kawai. A sa abin nan a nemi 'yan sanda ko a kai DSS ko ai kaza, ce a sa masa ankwa, ai masa barazana. Kuma 'yan Tijjaniya sun yi din sun ga babu riba, sun yi sun ga ba canji, babu riba. Har kaiwa wajen DSS ɗin, har sa ankwa ɗin, har wane ne da wane ne, duka sun ga ba abin da ya canja cikin da'awar. Babu abin da ya canza cikin da'awar. Yanda suka san mu jiya haka muke yau. Har yanzu akwai wata ƙarar da suka shigar Abuja, hedikwatar 'yan sanda ta Najeriya gaba ɗaya. Ni ne kawai sai dai su yaƙe ni da kai ƙara, amma ba da hujja ba. To da haka wannan bidiyon an kai ni wajen DSS, ai ni abin alfahari ne a wajena. Sannan 'yan usulubi, ya aka wai 'yan Tijjaniya ma suka fi ku fahimta? 'Yan Tijjaniya ma sun gane cewa wannan bidiyon, sun gane DSS ce ta ba su haƙuri ba ni ba. Sun gane waɗannan maganganun lafuza ne na DSS ba nawa ba ne. 'Yan ɗariƙa sun gane, shi yasa kwata-kwata ba sa farin ciki da bidiyon, ba sa adana shi, ba ka gani wani ɗan ɗariƙa ya yi posting ɗin wannan bidiyon an ba wa Ɗahiru Bauchi haƙuri, saboda sun gane waɗannan kalaman kwata-kwata ba nawa ba ne. Ina ba da muna fahimta. Kuma wallahi abin da ya faru kenan. Na yi bidiyon ya fi sau 5 ana gogewa a ce sai na sake. A na ƙarshe aka ce sai an goge na sake, sai na ce Sheikh. Sai na ce Sheikh Ɗahiru Bauchi. Na ce Ɗahiru Bauchi, suka ce sai an goge. Tun ana ƙasa aka hau bene aka shiga ofis. Ba ofis ɗin da ba kai ni ba a sama. In yi agoge, in yi agoge, an sa min ankwa a ƙafa ana tafiya da ni. Sai na yi wannan bidiyon. To 'yan ɗariƙa sun gane waɗannan kalaman da suke cikin wannan bidiyon, sun gane kwata-kwata ba nawa ba ne, ba su kama da ni ba. Sun san ƙarya ne. Kawai DSS ne dai suka ba su haƙuri. Sun san DSS ne suka ba su haƙuri amma ba ni ba. Amma abun mamaki wai 'yan usulubi sun adana wannan suna farin ciki da shi.
Suna adana da shi, wai suna murna, suna jiran wato in zame musu matsala ko in shiga gabansu cikin wani lamari. Wannan shine makaminsu na farko da za su harbo mun. Allah, abun kunya ne wannan 'yan usulubi, abun kunya ne. Abun da ɗan Tijjaniya ma ya gane ba hujja bace, ba dalili bane. Wai ɗan usulubi shi iya makaminsa kenan. Wai iya makaminsa shine mun haɗu matsala ta matsala shine nemo bidiyon nan yayi posting. Ɗahiru Usman Bauchi, ina ba da haƙuri zuwa ga Ɗahiru Usman Bauchi. Kai da gani na sati na ɗaya fa ina ji ina ɗaure da anko a wajensu. Sati ɗaya kwana 7 ana ajiye da ni da ankwa. Ina ba da muna fahimta. Su kuma can ba wai abin nan ba police station bane da za a kawo maka abinci ko a kawo maka abin nan. Sati na ɗaya suna ajiye da ni. Ina ba da muna fahimta, ba sai na faɗi abubuwan da suka faru ba. Almuhim 'yan ɗariƙa sun gane cewa wannan bidiyon na DSS ni ne dai gashi harshe na nake magana, amma sun san lafuzan ba nawa bane. Sun san wannan magana ce ta DSS aka sa ni na karanta kawai. Ina ba ta muna fahimta. To shi yasa 'yan ɗariƙa zaka ga ba sa farin ciki ko kaɗan da bidiyon, amma saboda ɗan usulubi daƙiƙi ne sakarai, ɗan Tijjaniya ma bai farin ciki da bidiyon ba, kai kuma kai ne kake farin ciki da bidiyon, kana adana da shi, shine makaminka number 1. Idan faɗa ya zarge tsakanina da kai, makaminka number 1 shine ka nemo wannan bidiyon kasa. Ya ba wa Ɗahiru Usman Bauchi haƙuri sakarai. Abu na biyu, makami na biyu da suke harbowa, kusan sun ƙura a daka kenan in za su yi faɗa da ni. In za su yi faɗa da ni, makaminsu na biyu na ƙure a daka.
Shi yasa zamu ga in mun koma tarihi, in kin Shehu Ibrahim laifi ne, to daga gidansa aka fara. Domin yayansa Khalifa Muhammad, babban ɗan gidansu, shi ya fara korarsa daga garinsu, ya ce matsafi ne. Dole ya fita ya je ya kafa ƙauyensa, shine Madinatu Khawlak ɗin da ya yi. Ai korarsa aka yi daga garinsu, korarsa aka yi daga gidansu. Ɗan uwansa ne cikinsu guda, ya ce yana tsafi, bai yadda da shi ba. Kuma ba mu ɗan izala muka rubuta ba fa, a littattafanku muka karanta. A Hayatul Gausi, Hassan Cisse shi ya rubuta wannan, wanda jikansa ne kuma yake ba da labari, yana cikin mafi kusancin mutane zuwa ga Shehu Ibrahim, shi yake ba da wannan labarin. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, sanadiyar da Shehu ya bar gari, ya bar gida, ya tafi ƙauye, ya je shari fili, shi ma ya gina garinsa. Shi ne wanda yake ba da labarin Shehu ya rasu a asibiti a Ingila, kuma lokacin da zai rasu kalmar da ya cika da ita ba la ilaha illallah ba ce, khamsa da qa'id, khamsa da qa'id, Allah a ƙaran minti 5, a ƙaran minti 5. Ba ahlus sunna suka rubuta wannan ba, a littattafan ku suke, kuma ba ku taɓa fitowa kun ce ƙarya bane ba. A lokacin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake gaya mana, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya cika da la ilaha illallah aljanna zai shiga. Da wannan muke gode wa Allah, shukuran la fakhran, malamanmu suna cikawa da kalmar shahada. Idan an ce Dr. Idris ya cika da kalmar shahada, kun yi zage-zage, kun yi ƙarya, kun ce ba ku yadda ba. Malam Jafar a lasifika ana ji, duk wanda yake yankin Ɗorayi ya ji wannan. Ana harbin sa da bindiga yana ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan ko mun kiyayyar ka da shi, in dai a unguwar Ɗorayi kake rayuwa a wannan lokacin, lasfikar sallar asuba ta kai maka saƙon wannan kaji, ana harbin sa da bindiga yana kalmar shahada. Amma ku kuka faɗa mana, mu ba ma nan. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin wa shahida shahidun min ahliha. Kuka ce Shehu Ibrahim kalmar da ya cika da ita shine Allahumma khamsa daqaiq, Allahumma khamsa daqaiq. Ubangiji kuma ya nuna duk mutumin da ransa ya zo fita daga jikinsa yake nuna lokaci bai ishe shi ba a ƙara masa, alama ce ta ba mutumin kirki ba ne ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika Fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Sai ce wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, idan muka ɗauki a matsayin samfur Shehu Ibrahim kaɗai na abubuwan da ake masa a yau, banda wanda muka karanta a littafinsa muka ga shi da kansa ya ce a yi masa, ko shi da kansa ya ce yana da su, to ya isa ya nuna muku cewa ba ƙaramar sharri da fitina ake jefa al'ummar musulmi a ciki ba. Daga cikin abubuwan da wannan ɗan tahaliki yake faɗa a cikin littattafansa, akwai magana akan cewa duk wanda ya gan shi ko wanda ya ga rubutunsa ɗan aljanna ne. Cewa ɗan aljanna ne babu maganar imani ba, babu maganar aiki na garin nan da duk muka yi ta karanto ayoyi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta faɗa a cikin hadisai, babu wannan maganar. Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuldi bila buhtani idza annani khalifatu Tijani mawhibatun min sayyidil adnani. Yace wa man yuhibbuni, duk mai sona, wa man yarani, da duk wanda ya taba gani na, fi jannatil khuldi, dan aljanna ne, bila buhtani, kuma ba ƙarya. Kaga in kai ne ahli sunna zaka ce a karanto ma aya, a karanto ma hadisi. Sai ce iz annani khalifatu Tijani, hujjar kawai shi halifan Shehu Tijani ne. To yanzu mu a wajen mu wani halifa ne fi kowane halifa daraja? Abubakar shine halifan wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah in an ga Abubakar za a shiga aljanna ba imani? In an ga Umar za a shiga aljanna ba imani? In an ga Usman za a shiga aljanna ba imani? In an ga Aliyu za a shiga aljanna ba imani? Saboda ka'idar innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Aljanna ba ta kasancewa ga kowa sai da sharaɗin imani, sai da sharaɗin aiki na gari. A taƙaice abin da Shehu Ibrahim yake so ya nuna maka a nan, ko ka fahimta ko ka fahimta ba, bari mu maka dalla dalla ka gane. Yana so ya ce maka ya fi Annabi Muhammadu ne, amma bilisani halihi la bilisani maqalihi huna. Akwai maganar da ba sai an fito an gaya maka ba in kana da hankali. Duk mutumin da ya kawo maka wani sharaɗi ya ce shi a kai yake, sharaɗin da ko shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da darajarsa da martabarsa da matsayinsa Allah bai sanya wannan sharaɗi ba gare shi, to ya nuna maka shi yana gaba da annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da suka gan shi amma wuta za su shiga saboda me? Ba su imani ba, ba su imani ba. Zai iya ce maka a'a, ai shi Shehu abin da yake nufi bayan kayi imanin kuma ka gan shi, to imanin dai mun sani, ganin nasa ne, ina ayat take? Kuma shi Shehu bai faɗa ba. Ai da sai ya ce mana wa man amana wa ahabbani wa ra'ani, amma kawai sai ya tsallake sai ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, ba magana wa man amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai kafiran da ba su faɗa da shi ba, amma duk da sun gan shi ba za su shiga aljanna ba saboda ba su yi imani ba. Suna nan bila adadin kafiran da ba su yi faɗa da annabi ba, amma fa ba su yi imani ba. Domin ai a cikin kafirai akwai wanda manzo Allah ya yi sulhu da su, ya zauna lafiya da su, ba su karya masa alkawari ba, amma duk da haka ƴan wuta ne ko ƴan aljanna? Ƴan wuta ne saboda ba su yi imani ba. To idan ka ce wanda ya ga Shehu Ibrahim ya so Shehu Ibrahim zai shiga aljanna, amma wanda ya ga annabi ya so annabi duk da bai imani da annabi ba, domin magana soyayya ita ma ya kamata yan uwa ku fahimta, so iri biyu ne. Akwai son da shi Allah yake nufi ai wa annabi, akwai son da ko kayi wa annabi shi baya tsiratar da kai a wajen Allah. Shine so iri na ɗabi'a, alhubbul wujdani, alhubbul fitri. Amma so da Allah yake nufi mu wa annabi shine so da zai gadar mana da biyayya, alhubbu shar'i.
Alladhi yaqtadi al-ittiba. Wai kafirai ba su suka sa wa annabi suna Aminu ba? Wai Aminu me yake nufi? Amintacce. Wannan ƙauna ce take sa ka sa wa mutum amintacce ko kiyayya? Kauna ce. Waɗannan kafiran da suka ce da annabi al-Aminu, waɗanda ba su yi imani da shi ba a cikinsu suna nan da yawa, amma duk da sun so shi so irin na ɗabi'a, so na ɗan garinsu ne, so na riƙon amanar da yake musu, so na dukkanin halittar da ake son mutum don ita Allah ya yi masa. Domin idan kana son mutum ne don kyauta, annabi yana da kyauta. Kafirai da kansu suke cewa Muhammadun yu'ti aba man la yakhshal faqr. Muhammadu yana kyautar da baya tsoron talauci. Kuma kafiri yayi wannan kyautar ta gigita shi, ta tayar masa da hankali. Yaje yake gaya wa ƴan uwansa haka. Idan kana son mutum ne dan jarumtaka, manzo Allah jarumi ne. Sayyidina Ali yana cewa kunna idza hamiyal watis naluzu bi rasulillah. Idan wutar yaki tai wutar yaki, sai mu dawo bayan annabi mu fake. Ya rinka kirari yana a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Duk wata sifa da ka sani ana son mutum dan ita, Allah ya wa annabi ita. Abin da yasa kafirai suka kishi kawai imani ne. Amma in dai ana son mutum ne dan wani abu banda imani, to duk abin da zaka so mutum dan shi Allah ya wa annabi. Shi yasa Hassan ibn Sabit ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. An halicce ka baka da wata damuwa, baka da wani aibi, kai ka ce yadda kake so haka Allah ya yi ka. To amma duk da haka waɗanda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, ko da sun gan shi, ko da su ne masa soyayya na ɗan adantaka, wannan son baya tsinana musu komai a wajen Allah, wuta za a sa su. Ko kalli babbansa Abu Talib, wani so ne bai masa ba, wani gata ne bai masa ba. Abdullahi ɗan Abbas, Abu Talib ɗan uwan mahaifinsa ne, kamar yadda yake ɗan uwan mahaifin Annabi. Amma a Sahih Muslim Abu Abdullahi ɗan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi sauƙin ƴan wuta azaba shine Abu Talib. Allah zai fito da shi daga cikin wuta ya kawo shi gefe gefe, ya yi masa takalmi na wutar jahannama, amma takalmin kaɗai yana sa ƙwaƙwalwarsa tana tafarfasa kamar tukunya idan ta ɗauko tausa. Duk da ƙaunar da ya nuna wa manzo Allah, saboda ƙauna ce tsirarar ƙauna, ba ƙauna ce mai haɗe da imani ba. Da kansa yake faɗa, wanda malaman larabci sun san wannan, malaman tarihi sun san wannan, waƙa ce daga cikin waƙoƙin Abu Talib, ya ce walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khair adyanil bariyati dina, laula al makhafatu aw hadaru masabbatin lawajadtani samhan li dhaka mubina. Yace wallahi na sani a yau babu addinin da ya kai addinin Muhammadu kyau. To amma idan na bi Muhammadu za a yi min dariya a ce manya sun bi yara, za a zage ni, haka ba zan bu ba. Shi yasa hadisin Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, yana cikin Sahih al-Bukhari, lokacin da Abu Talib ya zo zai rasu, manzo Allah ya zo wajen da nufin ya laƙana masa kalmar shahada, sai tara Abu Jahal su ma sun zo. Idan ya ce da shi ya am qul la ilaha illallah kalimatan ujadilu laka biha inda Allah. Ya babba na kace la ilaha illallah, kalmar da zan tsaya maka da ita a gaban Allah. Sai ya yunkura zai faɗa, sai Abu Jahal ya ce da shi a targabu an millati Abdul Muttalib, zaka bar addinin iyaye da kakanni? Fa kana akhira ma qala annahu ala millati Abdul Muttalib. Karshen abin da ya cika da shi ke nuna kan addinin iyaye da kakanni. Sai manzo Allah ya fito hankalinsa a tashi, ransa a bace, yana cewa wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka. Na rantsi da Allah sai na roƙa maka gafara, sai dai in Allah ya hana ni. Sai ku ga mala'ika Jibril ya sauka. Ubangiji ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wannan yana daga cikin illar shirka. Duk wanda kake jin gatan ka ne ba zai iya tsinana maka komai ba wallahi in kana shirka. Da ka ya ƴan uwa, ni ta kanmu. In dai aiki baya yiwuwa sai da tauhidi, in dai aiki komin yawansa shirka tana iya lalata shi, in dai duk matsayin mai matsayi ba zai iya tsaya maka ba in kana shirka, to ya nuna maka shirka ba ƙaramin bala'i bace ba. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, Shehu Ibrahim fa yayi wurin ƙasar da ba wai ka gan shi ba, ba wai ka so shi ba, shi ko rubutunsa ma ka gani dan aljanna ne kai.
Wai masu abu da abinsu, ‘yar garuwa ta ga hadari ta ce, to yau masu abin ne da abinsu. Dan Allah wannan abin yayi kama da hankali. Yanzu aljannar Allah wulakancinta a wajen ku har ya kai ku yi mata wannan farashin. Kawai Shehu ya yi rubutu da ka gani ka shiga aljanna. Ya ce walam yashqa yawman marra'ani wa khafiya. Ba
Wanda zai shiga wuta yawman
marra'ani wanda ya taba gani na wa khafiya ko ya ga rubutuna. Yace wa ma qultu qawli duna iznin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriya. Wa ma qultu qawli duna iznin, wai duk wannan abin da ya faɗa wai annabi ne ya masa izini. Yace wa inni, kai ku sani ma ni Ibrahim Kaula la aktumu sirran, ina ɓoye muku wani sirrin la yubahu li ghayriya, ba wani wanda ba ni ba wanda aka yi wa izinin ya faɗa. To wannan yasa za ku ga da yawa daga cikin mutane a yau sun koma su ne masa bauta. Wanda wannan shine cibi a faɗa cibi ya zama ƙari. A faɗa cibi ya zama ƙari. Dan me za ku ce ana bauta masa? To ana bauta masa ne. Wallahi shekaran jiya nake duba wani feji a TikTok na 'yan hakika. Wata yarinya taɓa hotonsa ta ce shi Allah a takarda. Allah a takarda. Ta nuna shi take ga Allah a takarda. Ana shi Allah ne. Saboda me? Saboda ya ba wa kansa sifofin Allah. In kun zo kun ce ‘yan yara ‘yan hakika su suka bashi ƙarya ne, a zo ai zube ban ƙarya ta, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yaran nan sun ce ku fito ku yi muƙabala kun ƙi. Amma sai ku ce ba Shehu ba ne yasa, kuma a littafi Shehu ne. Dan Allah musulmi wane ne mai kumfa ya kunu? Allah. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Wa kenan? Allah. Inna ma qauluna li shay'in idza aradna wa an naqula lahu kun fayakun. Wa ke wannan? Allah. Amma shi Ibrahim ya ce shi ma yana da kun fayakun. Yace qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi. Wai shi ma Allah ya keɓance shi da wani ilimi kuma ya keɓance shi da sarrafa duniya. Wai in qultu kun, idan na ce abu ya kasance, in ji Shehu Ibrahim ya kun, abin yana kasancewa bila taswifi, babu jira, babu daga kafa. Cikin abubuwan da suke cewa ya kasantar din, wai da kun faya kunu, shine suka ce wai wata rana ana tafiya a jirgin sama sai mai ya ƙare. Wai sai ya sa wa jirgin mai. Allah ya ji kan Dr. Idris. Ya ce a gidan uwarwa aka yi haka, a gidan uwarwa aka yi haka. Ya ce kun ɗauka Bature mahaukaci ne, Bature baya tashin jirgi a sama sai ya sa masa man da zai kai shi inda zai je, har da ƙarin wanda in an samu matsala a can a dawo. Amma ba hankali, babu tunani, la ilma wala naqala, la aqala wala naqala. To misali na ƙarshe ga ƙaramin mai hankali da tunani, yanzu cikin hotunan Shehu Ibrahim da suke yawo a cikinmu, akwai hoton da zaka ga Shehu Ibrahim da tabarau ƙatoto, medical ne, medical ne na gani ne. To dan Allah idan Shehu Ibrahim yana ba da arziki, ko yana ba da haihuwa, ko yana yaya musiba, ko yana ko yana ko.